Muna iya kawo Indomie Chery, muna iya kawo katan 100. An wayi gari muna iya kawo suga buhu 10 zuwa 20. An wayi gari icce ma mota muke ajiyewa. An wayi gari tukanen gas wannan naka mai refilling ɗinmu kusan mu kaɗai yake ma refilling. Sunana Abdullahi Salisu, kuma ni mai shayi ne a nan bakin sabuwar tasha kan hanyar Abatuwa. Na shigo ta tun ina yaro, amma dai ba ni na fara ta ba gaskiya. Na iske mahaifana na yin ta, wan mahaifina da shi mahaifin nawa a wuri ɗaya suke yin ta tsawon lokaci, kuma tun suna matasa suke yin ta. Na shigo ta cikin yardar Allah, shi mahaifin nawa shi ya kawo ni in kama mishi, kuma har yanzu muke yin ita wannan sana'a. Sai dai bambancin lokacinsa da wannan lokacin namu, mun kawo ci gaba na zamani, mun ɗan zamanantar da abubuwan fiye da yadda su lokacinsu suke yi. Sai bayan na gama sakandare na shigo ta ka'in da na'in, in wuni ina yin ta, 2004, 2004. Da rumfa ce kaɗai ba shago ba. Da rumfa ce kaɗai ba shago ba, yanzu kuma shago ne, kuma da wurin shayi ne kaɗai, yanzu kuma wurin cin abinci ne duka kawai. Kawai
Da me ake samarwa?
Ana samar da waina, alkubus, shayi da madara, shayi dai duk kusan nau'in shayi in ka ɗebe a tayi. Da kwai biredi, ko da yake dama duk wurin mai shayi ba a raba shi da biredi, har plantain muna soyawa. Hada wannan tsarin muna da shi, wanda za ku aiko ko kuma mu aika muku. Sannan da kwai ɗaiɗaikun mutane wanda ke zuwa da kansu su siya. Irin ƙalubalen da muke fuskanta game da renin sana'a, gaskiyar magana galibi ya taso ne daga waɗanda su ba ma sana'ar suke ba. Kawai galibi 'yan zaman banza ne, mutum ya dube ni ya ce sana'ar shayin banzar da kake ita ce za ka yi kaza da ita? Alhalin kuma gaskiyar magana ita wannan sana'a ni babu abin da talaka mai ƙaramin ƙarfi ke yi wanda ban yi ba cikinta. In ka ga mutum yana sana'a komin ƙanƙantar ta, to it's a matter of time, kawai lokaci ne, na wani lokaci ne za ka dawo ka ga ya giga a sana'ar cikin yardar Allah. In dai ya yi ta da gaske. Mun san mutanen da suka fara daga ground zero na wasu sana'o'in wanda ma ba su kai wannan ba. Kuma ina tabbatar maka yanzu in ka gansu ka ce kaza suka yi da, sai ka sha mamaki. Na san wanda muka fara tura ruwa da shi, wanda yanzu haka a Abuja, yanzu haka gidan ruwa gare shi na table water da kuma na roba. Mun fara gaskiya a temporary, mun fara a ɗan teburi ɗan ƙarami, sannan kuma mun fara komi ma da bashi ake ba mu. Wanda yau an wayi gari duk abin da ka gani in ka ɗebe ginin shagon nan, duk abin da ka gani nan namu ne kuma jarinmu ne. An wayi gari yanzu haka idan ka duba store ɗinmu, muna iya kawo Indomie Chery, muna iya kawo katan 100. An wayi gari muna iya kawo suga buhu 10 zuwa 20. An wayi gari icce ma mota muke ajiyewa. An wayi gari tukanen gas wannan naka mai refilling ɗinmu kusan mu kaɗai yake ma refilling. To an wayi gari mai kawo mana ruwa wannan na jarka mu kaɗai yake ma garuwa. To ka ga cikin yardar Allah, komin yadda muke ganin jarin ƙarami ne, to da kwai chain, da kwai doguwar sarƙa ta waɗanda suke cin abinci wanda ba mu ƙirga su cikin ma'aikatan wajen, kuma suke sana'ar su wajen ne. Don haka da kwai waɗanda sun dogara kacokam kan wannan ɗinmu. Ko da dai shi mai refilling ɗin namu ba mu kaɗai yake mawa ba, amma kacokam a rana nan sai yo refilling ɗin tukunya 10. Burinmu game da wannan sana'a, cikin yardar Allah za mu maida ta katafaren gidan abinci.
Da ma duk abin da ake yi gidan abinci na zamani na mataki wanda za a nuna ba wai a garin Katsina ba, in so samu ne mataki na duniya ma za a yi rating a ce wurin su wane ya kai wurin cin abinci.